Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746 har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazmaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Litinin 10 ga watan Fabrairu na shekara ta 2025. Shirin da za mu sanar da ku cewa ministan samar da ruwan sha da kare muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi, a ranar jiya ya kasance a matatar ruwa ta unguwar Gudal da ke nan birnin Yamai. Ministan tare da mukarrabansa ya je ne domin ya ga matakan da ake ɗauka ta yadda za a yi samu a wadatar da al'ummar birnin Yamai da wadataccen ruwan sha kuma tsabtacce, musamman a lokacin zafi mai shirin kamawa. Ga ƙarin bayanin da Zulha Gambo ta haɗa muna dangane da wannan ziyara ta ministan samar da ruwan shan.
Makasudin wannan ziyarar da ministan sha'anin ruwa da tsafta ya yi shine na ganin irin kayayyakin da gwamnati ta saya domin gudanar da ayyukan samar da wadatattun ruwan sha ga al'ummar Yamai da ke fuskantar rashin isassun ruwa, musamman ma a lokacin rani da ake yawan amfani da su. Da isowarsa a matatar ruwan ta Gudal, ministan sha'anin ruwa da tsafta Kanal Mai Zama Abdullahi ya samu kyakkyawan tarbe daga manyan daraktocin na ma'aikatar SPEN da kuma ma'aikatar NDA, inda daga bisani suka yi masa jagora zuwa wurin da kayayyakin suke. Ga dai ƙarin bayani ɗaya daga cikin ma'aikatan ya yi.
Wannan ziyara ta mai girma minista tana da muhimmanci ƙwarai. Tana da muhimmanci don saboda tana sa misali ne na jan ƙoƙari wanda al'umma da gwamnati na Niger kenan gayi don ya samu a ce an wadata jama'a da ruwa tsaftatacce. Don ka musamman ma a nan Yamai. Yau dai Allah ya sa muna kaɗan-kaɗan zahi ya fara shigowa. Jama'a za su buƙaci ruwa da yawa. To wanga sama wanga matatar ruwa da muke ta Gudal akwai matsaloli wanda aka samu daga baya, kamar irin wancan azumi da ya wuce an samu matsaloli saboda akwai wata matata da ake da nan Gudal wadda take da matsaloli na irin wanga lamelkin. Sun tsuhuwa duka suka sai ba su ba mu mu yi aiki mu tace ruwa yanda ake so. To ita wagga matata tana yin litir miliyan 40 take hiddowa. To amma da wanga matsala ta faru sai yake zuwa kamar rabi ne ake samu. To yanzu kenan in aka sake su, tunda mu za mu yin wannan aiki ba wani za su zo su yi shi ba, mu ne za mu yi shi da kanmu. Kenan wannan in aka sa shi kai zai kai mu a ce yau mun samu wannan litir miliyan 40 suna hitowa daga wagga matata su game da wa'ancan matatu wanda da kwai a nan Gudel, don mu samu a ce dai kar ruwa su yi karamci. Wala to gwamnati na ta ƙoƙari, mu ma nan ma'aikata muna bakin namu. Kenan dai mu samu a ce abin da gare mu mun tace mun ba jama'a don ya wadace su. Miliyar 300 aka sa cikin haraka ta ruwa Da nan cikin birane, daga nan zuwa Yamai da sauran jihohi. Kenan mu yanzu abu da ya dawo ga hannun gwamnati kenan saman kan jan kunne na ma'aikata namu. Jan kunne a bi taka tsantsan, a ce aiki yadda ya kamata a yi shi da kyau, ya je ga abin da ya kamata. To shine wannan wuri kai gaskiya ba ƙaramar nasara ba ce, wadda ita kaɗai wannan za ta kawo canji. Tunda in kuka diba an yi abubuwa, an yi abubuwa lokacin da nasaru kenan, za ku gani cikin gestion akwai kurakurai da yawa. Wala tunda za ku ga an kawo na banasare daga wani wuri ya zo shi aiki, mu muke aikin da kanmu, kuma ya kwashi kuɗi ya tafi da su. Kun gani kenan wa'annan yanzu kuɗi gwamnati da ta ɗauki wannan kamfani ga hannunta za ya sa ta samu incin kuɗin kuma a zuba su cikin wannan sektor na ruwa.
A ƙarshen ziyarar, ministan ya nuna gamsuwarsa sosai kuma ya yi raskwana akan ayyukan da za a yi na shan ruwa tsaftatattu domin magance duk wata matsalar ruwan sha a nan babban birnin Yamai da kewaye a kowane lokaci.
Mai martaba Sarkin Arewa Dogon Dutse Alhaji Ahmadu Sabo ya jagoranci wata muhimmiyar tawaga ta manoma inda suka wakilci ƙasar Nijar a kasuwar baje kolin ƙasa da ƙasa da aka yi a kwanakin baya-bayan a Turkiya. Su dai kayayyakin noma iri-iri ne tawaga ta Nijar ta kai a wajen wannan kasuwar baje kolin, wadda kuma ba shakka sun ƙayatar ƙwarai da gaske. Ga ƙarin bayani mai martaba sarkin ya yi wa manema labarai.
Wallahi gwamnati ta ba noma mahimmanci sosai a ƙasanmu, musamman ganin cewa irin abun da ya faruwa kwanakin baya na liƙe iyakoki kai gare mu don a musguna muna. Kuma ba gwamnati ɗaya ba, mu da kanmu manoma yanzu mun tashi tsaye dangane da wannan matsalolin. Za mu tashi tsaye ko mun tashi tsaye, za mu yi aiki gadan-gadan don ganin cewa da mu da gwamnatinmu mun samu cewa Niger ta wadata ga abinci. Niger ba batun mu ɗauko ba, sai dai mu ce mu kai ma wasu in Allah ya so. Don shi ne kaga ganin ni tun dama wannan hanya ne ɗauka, tun da ko inci ma gaskiya ya kamata mu samu incin kanmu wajen abinci, mu samu incin kanmu wajen noma, mu samu incin kanmu wajen noma, duka incin mun same shi gaba ɗaya. Don haka nake tsaye a cikin gonaki hafuwar irin wannan. Kaga tamaimai na ne taso tamaimai ni zo ni gwada kayan Niger nan, kuma kaga alhamdulillahi gudan ini turawan ga da ka gani da mutanen Cirki da sauran baki, tun da wagga fuwar ta ƙunshi kusan gari 100, ƙasa 100. Ka gani gudan ini suna ganin kayayyakinmu, kuma vraiment c'est apprécié. Kuma insha Allah za mu ci gaba mu kama ma gwamnati, mu kama ma kanmu da kanmu don ƙasar mu ta yi tsaye ta ci da kanta. Shine abun da ya sa kuma ni ƙara zuwa nan wagga fuwar don sai ka zo ka gwadi kanka, ka gwadi nomanka, ka gwadi ƙasarka. Alhamdulillah ko ka gani mun gwadi ƙasa, mun gwadi kanmu, mun gwadi kayan da muke noma, kuma suna da daraja. Wasu sun san su, wasu ba san su ba, suke sanin su. Dama ai ko kayan kana da kyau sai ka gwada su wani wuri. Mahiyawa suna so su gani lamti, suna son su gani soɓo, suna son su ga gujiya, suna son su ga gyaɗa da sauransu duka. Kai kowane iri ma ana samu masu tambaya. Kuma ƙasanmu ya kamata mu tallace ta bisa abu na ƙwarai. In wasu suna tallata mu bisa wasu ababe wanda ba su da kyau kamar wanda suke yi na lalata ƙasashenmu, mu kuma za mu talla ƙasanmu bisa abubuwa na ƙwarai. Kuma ka gani suna son ababen, kuma ababen mu na da kyau, kuma mu kuma mun gana su. Kaji unhwanin wannan tahiyar. Ina kira ba ni ɗaya ba, ya kamata a ce irin wannan tahiya gwamnati tana sawo mu tare da manya-manyan ma'aikatanta musamman na noma su gani yadda abun yake ciki. Insha Allah za su ba gwamnati shawara ta harakokin kayayyaki da harakoki da nomanmu zai ci gaba.
Mu dawo nan birnin Yamai domin sanar da ku cewa jama'a 'yan ƙasa na ci gaba da kwarara a cibiyar asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, domin meka gudunmuwarsu kamar da hukumomin koli na ƙasar nan suka buƙata. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin su ma suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da gudunmuwar tasu.
Ni ne vice president ɗin RAR. To, yau sai mu ce mu yi Allah godiya da ya kawo mu wannan wurin da muka zo a sunan wannan ƙungiyar tamu don mu kawo taimakonmu ga wannan asusun da an ka buɗa na taimakon ƙasa. Mun yi shi ne don saboda muna niyya da ƙasanmu, muna fatan ƙasanmu ta ci gaba. Muna fatan kuma shugabanninmu, Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Abin nan duk da sun ka ɗauka, alkawalin nan sun ka ɗauka na cewa za su kyautata ma 'yan ƙasanmu rai, Allah Ubangiji ya taimake su. Baya gare shi ma muna fatan duka shugabannin IOS, wannan niyyar da an ka ɗauka, Allah ya taimake mu, Allah ya sa ta ƙwarai ce kuma za ta kawo kyakkyawan zama ga al'umma duka na IOS.
Mu ne Groupe Alheri, mun kawo taimako sojawa. Nita Halisa Barau Muran Jibbo. Mun kawo musu taimako. Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya sa su dace, Allah ya aza su bisa maƙiyansu.
Sunana Fatum Amadu. Mun kawo gudunmuwa na groupement Bairado. Mun kawo 6000.
Ni sunana Saratu Ibro, ni ce promotrice ta Zraska. Satin baya na zo nan ga domin na ce za mu yi vente privée na sabuwar collection da za mu huddo wadda muka sama suna Nigerian. To, jiya mun yi vente privée in, yau kuma mun dawo domin mu kawo abun da muka yi ma Fonds de Solidarité alkawali satin baya. Alkawali mun zo kuma da kuɗi jika 50. A jika 25 zai zama na Fonds de Solidarité, jika 25 kuma zai zama na projet Telethon, saboda mun san yadda lahiya uwayenmu da ɗiyanmu take da amfani ga mu duka.
Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ya kasance a cibiyar rundunar jami'an tsaro na Garde Nationale a ranar Juma'a da ta gabata. Gwamnan ya je ne domin jinjina musu dangane da wani jan ƙoƙari da suka yi na kama wasu miyagun mutane tare da makamai. Ga rahoton da wakilin Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa.
A game da wani cikakken labari da jama'an tsaro na Garde Nationale sun ka samu, wannan shine ya sa sun kai nasarar cafke waɗansu maye-mayen bindigogi da harsassai AK 47 guda bakwai, yuƙaye, salulun ne, makudan kuɗaɗe jika 639 na sefa. Kilomita 20 ne dai daga garin Tawa an kai wannan samame, kuma a cikin gidan shi wannan mutumin ne an ka iske su waɗannan 'yan ta'adda, kuma nan ne suka sauka, inda an ka iske wannan moton da riga ta soja waɗanda 'yan ta'addan suka yi amfani da su wajen cutar da jama'a. Nan take sauran sun ka arce bisa motuna a cikin na kare. A game da jan ƙoƙari da jajircewa da jama'an tsaro na Garde Nationale sun kai na kama waɗannan miyagun maye-mayen makamai, gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar babbar tawaga da ke dawo mishi baya, ya je ya jinjina musu, ya kai gaisuwan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Abdurrahman Tchiani, da kuma firaminista da ministan cikin gida. Gama abin da gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ke cewa.
Wanga kayan yanzu inda Allah ya sa ba a kama su ba, sun ka fada bisa kan hannun ƴan ta'adda, sai mi ka san ɓanna za a yi ko? Ba a san wanda zai mutuwa ba, ba a san kayan mutane wanda za su ƙwace ba, ba a san abun za a yi ba. Kenan an yi ɓanna. To, Allah ya sa lalle ya kawo sauƙi, an samu an kama kayan, kenan an samu an ciwo kan wata ɓanna da ya kamata a yi. To, bisa kan wannan ne za mu ƙara jaddada musu kuma mu kawo musu gaisuwa ta manya, shugaban ƙasa mai girma Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da shi da Premier Ministre Muhammad Lamine Zeine, kuma muna kawo musu gaisuwa minista na cikin gida. Abin da muke tambaya ga mutane shine daga jama'an tsaro zuwa ga mutanen gari da saura duka, ya kamata a kawo gudunmuwa, saboda wannan gudunmuwa da ake kawa shine ke sa muna nan muna cin galaba bisa abubuwa da yawa.
A game da addu'o'in da muke yi ko da yaushe, don haka magabata ke yin kira da babban murya zuwa ga al'umma.
Su ci gaba da ba jama'an tsaro goyon baya da haɗin kai wajen ba da labari idan an ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, tare da fatan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kare ƙasar nan tamu ga baki ɗaya.
To duk dai game da magana ƙarfafa tsaron, mu sanar da ku cewa jama'a 'yan ƙasa ƙarƙashin jagorancin magabatansu na gwamnati da na gargajiya na ci gaba da yin sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da addu'o'i domin roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali. Ga rahotannin da wakilanmu na jihohin Tilaberi, Difa da kuma Damagaram suka aiko mana dangane da salloli ko kuma addu'o'i na baya-bayan nan da aka yi a waɗansu yankunan su.
Masallacin gunduma Bani Bangu ya cika tinkim da bisulmi duka gaba ɗaya wannan sa'iyar Juma'a 7 ga watan Fabrairu na 2025. Prefan gunduma Bani Bangu tare da rakiyar magatakardar prefecture da magatakardar meri na Bani Bangu da shugabannin jami'an tsaron ƙasa da al'umman Bani Bangu duka gaba ɗaya sun cika wannan masallacin Juma'a na gundumar Bani Bangu dangance da wannan karatun Kur'ani da karɓar Fatiha da aka je aka yi da ƙoƙarin da hukuma mai kare ƙasa da ci gaban ƙasa CRSP take yi a nan cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma haɗin kan 'yan ƙasa. Wannan karatun Kur'ani da karɓar Fatiha yana da umhani sosai, yana kare ƙasar Nijar, yana kare 'yan ƙasar Nijar da makiya mahassada ga Allah ya ba su sa'a. A wajen wannan karatun Kur'ani da karɓar Fatiha, prefan gundumar Bani Bangu Kaftana Hamadu Hassan Kumbai ya yi jawabi kamar haka, ya ba da gode shi zuwa al'umman Bani Bangu ƙoƙarin da suke nan suna a kowane lokaci da karatun Kur'ani da karɓar Fatiha da suke yi, yana jawo hankalin al'umma don haɗin kai ya shiga tsakaninsu, kuma a kowane lokaci a cikin masallatai a roƙi Ubangijin Allah, Allah ya kare ƙasar Nijar, ya kare 'yan ƙasar Nijar duka gaba ɗaya.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na musamman da aka gabatar zuwa ga wannan ƙasa tamu da mazamna anguwar Sabon Kare Difa suka tsara a ranar jiya Ladi na da nasaba ne dai da zancen karɓa wannan kira da shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani yayi domin ganin da duka 'yan Nijar sun tashi sun zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin wuce gaban maƙiyanmu wanda ke ci gaba da nuna hassada zuwa ga wannan ƙasa tamu a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kai. Prefen Departement kin Difa Mamudu Hamma da ya kasance a wannan wuri dai ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga waɗanda suka tsara wannan zama mai fa'idar gaske wanda kuma ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar addu'o'i. Daga nashi gefe, magajin garin Difa da kuma chef de canton mai riƙon ƙwarya na Komadugu, mai martaba Suleiman Abba Kyari, suma sun yi kira na musamman zuwa ga jama'a domin ganin da sun ci gaba da gabatar da irin wannan zama da kuma tafiyar da addu'o'i na musamman zuwa ga wannan ƙasa tamu. Akan haka, ga dai kaɗan daga cikin irin kalmomin da magajin garin Difa Lieutenant Colonel Abdu Halilu ya yi amfani da su.
Muna godiya ƙwarai, muna gaida ku kuma da sunan shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Premier Minister kinshi Ali Mahamane Zeine. Wanda suka faɗi ne sun tambaya 'yan ƙasa a tashi a yi addu'a. Kowa ya san cikin zaman da muke yau, addu'a dai za mu yi ita za ta hidda mu, insha Allah. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce addu'a makamin mummuni ce. Kenan duk mummunai suka riƙe addu'a, in Allah yarda abin da aka so ana samun shi. Kenan wanga addu'a da ake yi ana yin saboda ƙasashen mu uku wannan, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Niger. Ya zama ta koyo maƙiyan mu sun zama muna maƙiyi guda ne. Mun gode saboda abin da kuka yi, kiran da ya yi kun karɓa kira.
Mu bayyana muku da cewa dai a gurin wannan zama mazamna anguwar Sabon Kare Difa sun ɗauki alkawalin ci gaba da irin wannan zama mai fa'idar gaske zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Al'ummar garin Dagradi cikin komin rural kin Kazawai suka fito da fifi domin yin karatu na Alkur'ani mai girma gami da sallah raka'a biyu da kuma yin addu'o'i ga ƙasar jamhuriyar Nijar da al'ummata, har ma da sauran ƙasashe mamba na wato AES. Ita dai wannan haɗuwa, wakiltaccen hukuma na Gamu a Gidan Chef Isaka Jibrilla da mai daraja sarkin na Gamu Mai Suleiman Mai Dodo su ne suka shirya ta, inda aka samu halartar prefe na gunduma ta Gure Kumandan Haruna Halidu, wanda ke tare da rakiyar magatakarda na prefecture kin ta Gure Hamza Isufu da sauran wakilai na jami'an tsaro. A yayin da suka ɗauki magana, wakiltaccen hukuma na Gamu da mai daraja sarkin na Gamu Cikin jawabinsu na barka da zuwa da kuma godiya, sun yi amfani da wannan dama na su tunatar da jama'a amfanin irin wannan haɗuwa ta yi ma ƙasa addu'a. Sai daga nashi waje, prefe na gundumar Gure, Kumandan Haruna Halidu, a yayin da ya ɗauki magana a gaban al'umma ta garin Dagaradi, ya yi kira na a ci gaba da yin wannan salloli da addu'o'i ga ƙasa, kana kuma ya ja hankalin al'umma na a buɗe ido a kuma buɗe kunnuwa na a san mai shiga da huta, duk wanda ba a yarda da shi ba to a yi ƙoƙari na sanar da hukuma mafi kusa. Prefekin na Guri ya yi amfani da wannan dama a garin na Kazawai, inda ya kasance a likita ta garin na Kazawai CSE, inda ya je domin ya ga wani gyare-gyare da 'yan asalin ƙasar da ke zamne a ƙasashen waje suka yi. Haruna Halidu, da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa, ya jinjina ma wannan al'umma ta garin Gamu da ke zamne a ƙasashen waje game da irin tuna da suke da gida na yin irin wa'innan ayyuki. Kahin yake bar garin na Gamu, sai da ya kasance a nan gandari na garin, inda ya tarar da matasa suna yin noman rani. Da sunan hukumomi na koli na wannan ƙasa ya jinjina musu bayan sun bayyana mashi kokensu, ya yi alkawali na zai isar da koken nasu wato zuwa ga inda ya dace domin su samu tallafi don su yi wannan aiki nasu kamar yadda ya kamata.
Shima masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi iznillahi zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an jima ku.
Tun daga shekara ta 1731 masarautar Damagaram ta yi sultan ɗaya-ɗaya har zuwa guda 24. Kama daga sultan na farko Malam Yunusa da ya yi mulki daga shekara ta 1731 zuwa ta 1746, har zuwa ga sultan mai ci a yanzu, cewa da Sultan Abubakar Umaru Sanda, wanda ya sake dawowa karo na biyu a kan karagar mulki bayan karo na farko da ya yi daga shekara ta 1978 zuwa ta 2000 cif. Daga cikin sultanonin baya-bayan nan da aka yi a Damagaram akwai Sultan Barma Mustapha da ya yi mulki daga shekara ta 1923 zuwa ta 1950. Akwai Sultan Umaru Sanda daga shekara ta 1950 zuwa ta 1978. Idan muka koma can baya a tarihin masarautar ta Damagaram, daga shekara ta 1893 zuwa ta 1899 an yi Sultan Ahmadu Ɗan Tanimun, cewa da Ahmadu Kuran Daga. Shi ne wanda ya ja daga sosai da sosai domin korar turawan mulkin mallaka na ƙasar Faransa. A ƙarƙashin mulkinsa ne, kamar yadda kuka sani, aka kashe walaƙaitaccen kafitan ɗin nan na dakarun Faransa mai suna Kazimaju. Kaɗan kenan daga cikin tarihin kakinninmu zaruman Nijar waɗanda suka yaƙi Faransa.